الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إليه من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتفى أثرهم وسلك سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon sake haɗuwa a daidai wannan masallaci mai albarka, masallacin Malam Musa mai kaset, ba don komai ba don ɗorawa da ci gaba da gudanar da darasi da muke gudanarwa duk sati, musamman a cikin littafi mai albarka, littafin Iyyakum wa Muhdathatil Umur, Risalatun ila Kulli Muslimin, Idad Abi Abdurrahman Habib Ahmad Jibril, Madiru Markazu Amir Ibn Jarrah da ke cikin garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ƙara wa malam lafiya da kuma wato ainihin imani da kuma ikhlasi a cikin ayyukansa baki ɗaya. A yau muna Lahadi 23 ga watan Al-Muharram, 21 ga watan Al-Muharram na shekara ta 1444 da yin hijira annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, yau shekara 1444 da yin wannan hijira. Ya yi daidai da 23 ko? Aka yake ko? 20? To na musulunci ne da uku kenan. 21 ga watan su alarama da suke jiran albashi in wata ya ƙare, wato yau mai haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam idan ya inganta yau shekara 2022. A wannan darasi ina jin sai yau fa za mu ɗora da karatu tun dawowa hutu. To ɗazu ina gab da na ɗauko littafi kenan na fara nazari, sai nake dubawa na ga rasuwar ɗaya daga cikin manya-manyan maluma a wannan ƙasa tamu mai albarka, ko na kira shi rasuwa ko kuma na kira shi wato ainihin kisa, kisan gilla da aka yi wa ɗaya daga cikin wato ainihin maluma namu na wannan ƙasa, musamman wani babban malami kuma alarama mahaddacin Alƙur'ani mai girma, wanda wani soja ɗan Najeriya daga cikin sojojin Najeriya ya wato ainihin harbe shi babu laifin fari babu na baƙi, wanda ɗan labarin sai ya zama ya bakanta min rai ƙwarai da gaske. Wannan malami mahaddacin Alƙur'ani ne, ana kiran shi Malam Muhammad Gwani, wanda na farko dai mahaddacin Alƙur'ani ne, sannan masanin ilimin tafsirin Alƙur'ani mai girma, don ya fara tafsirin Alƙur'ani tun 1995 da fara tafsirin kawai. Ana kiran shi Sheikh Muhammad Gwani Aisami, wanda yana jihar Yobe ne, mutumin jihar Yobe ne, wanda a shekarun baya har shugabanci kusan na jiha ya riƙe ƙarƙashin ƙungiya ta addinin Musulunci. Wannan soja wani yaro ne matashi da ake ce mai Lance Corporal Ko John ne Gabriel ko wani a makamancin wannan. A taƙaice dai yaron kafiri ne, ana kiran shi wani something a Gabriel. Da yawan ku kun ga labarin, gashi nan. Yaro ne haka matashi ya kashe shi, babu laifin fari babu na baki. Abin da ya sa na fara da wannan, saboda yanzu babban malami ne ya kashe mana yaro ne kafiri. Yanzu iya abin da aya gwamnan jihar ya ce a bar shi, zai yi hukunci a kai. Yaron yana hannu, an kama shi. Amma abin da muke magana a nan, a kashe mana wanda ya kai matsayin sheik a musulunci ba tare da ya yi laifin komai ba, a daidai lokutan da muke da wato ainihin ƙungiyoyi na musulunci da ƙungiyoyi da suke kare haƙƙin ɗan adam da ƙungiyoyi daban-daban, banda shugaban ƙasa da muke da shi musulmai, banda gwamnonin jihohin arewa dukansu da muke da su musulmai. Amma za ka samu zai wahala ka samu ma a samu waɗannan ƙungiyoyi irin ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam, wanda sarkin musulmi yake jagoranta, shine shugabanta na ƙasa, su fito su yi magana akan irin wannan kisa. A daidai lokacin da inda za ka juya abin ne, waya da wani babban malami ɗazu gab da abin, inda za ka juya abin yadda ya faru, a ce wani musulmi ne soja ƙila sai ya kashe wanda ya kai matsayin fasto ko rabaren a wancan addinin, to da zuwa yanzu da nake maka magana, da ko ba su fara zanga-zanga ba, da kaji shugaban kan ya fito ya fara maganganu, da kaji ko ina duk inda wani kafiri yake sai kaji ya ɗau zafi. Ai mun gani kwanan nan, a haƙƙinmu ne ma mu aka taɓa muka yi kisan ma bisa haƙƙi, kisa ce mai haƙƙi muka yi, wacce muke da madogara cewa tsokanar mu aka yi, amma za su fito su nuna ba su yadda ba. A daidai lokacin da mu kuma za a kashe mu ba bisa haƙƙi ba, yadda ka ga an wa irin su Malam Albani, haka a zo a kashe wannan bawan Allah. Haka kawai ya zo ya kama harbinsa, bai san me ya mai ba, ya kashe shi. Illa iyaka yadda ka ji maganar haka za a tafi, ta tafi a banza, ba abin da za a yi. To me za a yi? Shi yasa ba a cewa mutane su riƙa ɗaukar doka a hannunsu, amma abin da muke jan hankali ga hukuma shine a riƙa yin ƙoƙarin kwatanta abin da yake na adalci idan ba a son ɗaukar doka a hannu. Kuma ba zai yiwu a ce ba za a yi magana ba, ba zai yiwu ba. Dole ne mu riƙa magana akan abubuwan da suke faruwa saboda muna da haƙƙi. To irin wannan jami'in tsaro ne yayi wannan, kuma ya kashe babban malami, ba laifin fari babu na baki malam. Illa iyaka kawai za mu yi addu'a, tunda ba wani abu da za mu yi a kai. Amma dai muna jan hankali a yi gaggawar ɗaukar mataki akan wannan jami'in tsaro. Sannan kuma irin waɗannan abubuwa da suke faruwa dole ne a tabbatar da an gyara su. Shi yasa kuke gani, ko a so ko kar a so, kuke ganin muna yawan magana akan abin da ya shafi siyasa. Allah ya ji kan Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Irin waɗannan abubuwan ya hango mana. Idan an ce ba za a shiga harkar siyasa ba, musulmi ba zai shiga ba duk da kafirci ce, to abin da zai faru shine su waɗannan aljihun bayan za su yi yawa, za su zama su ne jami'an tsaro, su ne sojoji, su ne 'yan sanda, su ne civil defense, su ne gwamnoni, su ne 'yan majalisu, tun da dama nasu ne. To kuma tun da dai ƙasar mu ce, ba yadda za a kace mu hijira mu koma Nijar ko mu koma Ghana, dole za su mulke mu. To Allah kaɗai ya san me za su yi mana da ta'addanci. Yanzu a daidai lokacin da shugaban sojojin Najeriya musulmi ne, ɗan arewa ne, ake yi wa musulmai irin wannan wulaƙancin, a ɗauko babban mutum mai namba ta ɗaya A gida na malinta ya kai matakin sheik, a mai kisa na wulakanci irin wannan. To ya kake tani idan ba mu bane kuma akan mulki? Ya kake tani idan da mutanenmu ba su shiga ba? Kana ga za su rage wani abu namu? Ba za su rage ba. To dole ne a fito a yi magana, kuma a yi magana mai kyau. Shi yasa idan mu gano baka da kishinmu, baka da ra'ayinmu, wallahi ba za mu zaɓe ka ba, ba za kuma mu yi ka ba, saboda muna neman mafita akan halin da muke ciki. Yaro ne gashi ƙarami, yaro ne ƙarami wannan Gabriel ɗin, amma ya samu dama ya kashe mana babban malami, limamin juma'a, mahaddacin Alkur'ani, mai tafsirin Alkur'ani. Ku je ku duba gashi nan hotunansa, ga abin nan da ya faru ɗazu ɗazun nan. Me dalili? Saboda wannan malami ne, shi kuma Kirista ne. To yanzu fa a gurin waɗannan 'yan iskan, ina nufin jahilai waɗanda suka jahilci addinin musulunci, waɗanda suka jahilci menene musulunci, su fa a gurinsu ba yanzu wannan da ikisar ba ne matsala. Yanzu mu da muke magana akan an yi kashewa ne, mu ne matsala. Eh, idan mutum yana nan ɗan boko ne zalla, ko ɗan boko aƙida, ko ɗan siyasa ne shi zalla, ko a'a bai son ya ji an taɓa wani fati nashi, to shi fa ba wai wannan mutumin da ikisar ba ne matsala. A'a, ku da kuke magana ne, ku ne matsalar shi. Kaji su ba su da aiki sai maganar kaza, ba su da aiki, to mu ne matsalar su. To haka za mu ci gaba da zama matsalar ka har abada, har ka koma ga Allah. Mu ne matsalar su. Kai da zaka buɗe baki ka ce an yi kaza, kamata yi a gyara. Ko ga an samu su masu da'awa ta salafiya ta ƙarya, su ma sun zo suna suka irin wannan. Kana ka ce an yi kaza, gwamnati ta yi kaza, shi ma kuskure ne. To idan gwamnatin da kanta ta fito ta ce ta yi fa, gwamna da kanshi ya karɓi wannan a matsayin mai laifi ne, ya ce a bar hukuncin a hannunsa. To za mu jira mu gani, kuma za mu ci gaba da addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya isar mana. Shi yasa sakatare kamar za ka yi magana. A wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Ka gani? Mutane ba su ji ba su gani ba. Wani bidiyo da na gani jiya an turo min, mun tashi karatu jiya, malam, a jihar Zamfara, barayin nan da suka shigo wani ƙauye, ɗaure mutane suke, su ɗaure mutum hannu, su ɗaure mai fuska, suna mutane bulala, suna mutane bulala cikin gari, kowa na gani, tunda suna da bindiga ba yadda ka iya. Sai sun ɗaure bakin mutum, sun ɗaure mai hannu guda, ya take ƙafafuwan shi, a yi ta bugun mutum. Kace sun zama su ne gwamnati. Ga jama'a nan sun tsaye tsaya suna kallon iko Allah. Kuma sai ka ce ba za mu fito mai magana akan wannan zaluncin ba, tunda ka ɗaure mana baki. Ai ba zai yiwu ba. In baka cikin azzalumai, ka ƙyale mai maganar mu. In kana cikin masu kuma wanda za su iya gyarawa, ka je ka gyara. In an daina, sai mu daina magana, shikenan. Ba wata barazana da mutum zai mana mu daina maganganu akan irin waɗannan abubuwan. Babu yadda za a yi. Muna yi ne don maslahar al'ummar mu da kuma addinin mu. Idan babu jama'a, da mu da ku duka, me za mu yi? Wa za ka mulka? Wa za ka tara ka yi magana? Idan ka samu wani wawa sakare mara tunani, sai ya ce maka ai waɗannan abubuwa duk imu imu ne, mu muke wa kanmu. Akwai masu wannan maganganun, akwai su da yawa. Ai ba matsalar wani bace, Sati 2 ko 3 fa shi shugaban ƙasar Najeriya sai da yi magana akan wani hari da aka yi ko toshe tun kwanaki. Har yanzu yana maganar a tabbatar an gano wannan suka kai harin nan. Mutum bakwai a kashe. Amma har yanzu yana magana a tabbatar an gano ko su waye, a ɗau mataki a kansu. Wancan ya sani ya iya cewa a ɗau mataki, mu namu ne banza. Allah ya sa mu dace. Allah shi mana mai kyau duniya da lahira. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Allah shi kiyaye. Allah shi kiyaye. Mu yi karatu kawai. Manura, kace ina za mu tashi? To, mun kwana biyu ba mu yi littafin nan ba. Malam ya ce za mu tashi shafi na 100 daidai. Minal bida'i wal muhdasat. Kun san littafi yana magana akan fararrun abubuwa ko? Iyyakum wa muhdathatil umuri. Fararrun abubuwa waɗanda aka farar a cikin addini da sunan addini kuma ba addini ba ne. To har kullum idan na zo wannan gaba, kasancewar tana da rikitarwa kuma tana daga cikin abubuwa da suke haifar mana da ruɗani, da suke haifar da bambance-bambance na aƙidun da muke tafiya a kansu a wannan ƙasa. To dole ne sai an wato ainihin tsaya an sa Allah a gaba. Kai da za a ma karatu ka fahimci me ake nufi kuma meye dalilin da aka kafa. Sai ka yi aiki da wannan dalilin wajen tantance abin da yake gaskiya. Kuma kar kullum ka sa rai za ka samu wai abin da kake so ne a gurin malam. A'a, shi malami zai faɗi abin da yake gaskiya ne. Wannan gaskiyar kuma ta yi ta ma daɗi, ta yi ba ta ma daɗi ba. Ta yi ta saɓa da ra'ayinka wanda da ka daɗe a kan shi kana rayuwa. Malam ya ce to minal bida'i, yana daga cikin bid'o'i, wal muhdathat, da fararrun abubuwa, al-ihtifalu bi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam, shine wato ainihin yin biki na ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abubuwan da farar da su aka yi, amma annabi da kanshi bai sunnanta haka ba, sahabbai ba sunnanta haka ba, tabi'ai ba sunnanta haka ba, tabi'ut tabi'una ba su sunnanta haka ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da aka farar da su bayan shuɗewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw bi mauludi nabi min al-anbiya, ko kuma yin biki na murna na wani annabi daga cikin annabawan Allah. Wa hadha lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wannan annabi bai aikata shi ba, wala sahabatu, sahabbai ma ba su aikata haka ba, wala tabi'una, tabi'ai ma ba su aikata haka ba, wala tabi'ut tabi'ina, haka nan mabiya tabi'ai su ma ba su aikata haka ba. Wa hadhihi alqurunul mufaddala, waɗannan karnunnuka masu falala, ƙarnin da yafi kowanne ƙarni cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yau muna ƙarni na 14, domin muna shekara ta 1440 da wani abu, muna ƙarni na 14 kusan da rabi. To ƙarni ukun nan na farko su ne alƙurunul mufaddala, ƙarnoni waɗanda suke mafiya falala. Annabi ya faɗa a hadisi ya ce khairul quruni ƙarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin zamani, annabi ya ce wanda nake a cikinsa, sai wanda ya biyo bayansa, sannan wanda ya biyo bayansa. Ƙarni nawa kenan? Uku. Kulluha, dukkan waɗannan ƙarnoni, lam ta'rif shay'an, ba san komai ba, yusamma bil ihtifali bil maulid, wanda ake kira da bikin maulidi. Ƙarnin sahabbai Da almajiran sahabbai da almajiran almajiran sahabbai, dukkaninsu ba san wani abu ba da ake kira da wato ainihin yin taro na zagayowar ran da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkaninsu ba san wannan gurin ba, ba san wannan abun ba. Malamar ka gurin kuwa? Walau kana lihtifalu bi mauludi nabiyyin, da a ce yin bikin haihuwa da haihuwar wani annabi min al'anbiya'i, daga cikin annabawa, khairan, da a ce alkhairi ne, la sabaquna ilaihi. Annabi ya ce waɗannan mutane da sun rigaye mu akan shi, bi ma'ana sahabbai da almajiransu da almajiran almajiransu da sun rigaye mu akan shi. Wa qala Malikun, Maliku ya faɗa ya ce fama lam yakun yawma idhin dinan. Imamu Maliku, Imamu Darul Hijra, ya ce fama lam yakun yawma idhin dinan, abinda bai kasance a wancan lokacin addini ba, fala yakunu yawma dinan, a yau ba zai zama addini ba. Duk abinda a lokacin sahabban Annabi da almajiransu da almajiran almajiransu bai zama addini ba, fala yakunu al-yawma dinan, ba zai zama addini ba a yau. Wannan shine abin da ya kamata mu lura. Idan abu bai zama addini ba a lokacin waɗancan ƙarni mafiya falala, ya za a iya zama addini a yau? Fa huwa bid'atun ikhtara'aha, da haka bid'a ce da mutane suka ƙage ta, alfatimiyuna, waɗanda ake kiransu wato ainihin alfatimiyun, tashabbuhan bin nasara. Su kuma asali sun yi ne don kwaikwayon Kiristoci, saboda Kiristoci duk shekara suna taron Kirsimeti, sai su ga su ma bari su ƙago wani taro. Kiristoci ai suna yi wa Annabi Isa ne, sai su ga su ma bari su ƙago wani abu da sunan San Fatima, a riƙa yi wa taron tunawa da mahaifinta. Kun gane yadda abin ya faru? Kun ji yadda abin yake. Su sun yi ne tashabbuhan bin nasara, domin yin kwaikwayo da koyi da Kiristoci. Fi ihtifalihim ko fi ihtifalihim, a wajen wato ainihin taron su, bi maulidin Masih, na taron maulidin Annabi Isa alaihi salam, tsira da aminci tabbata a gare shi. Shine abin da kaga Kiristoci suna yi duk shekara. Shi yasa su ma din ku ga ai yadda muke wannan karatun, za ku ga akwai masu yaƙar su. Ai kun san akwai ɓangaren, akwai Katolika da wace tsiya ce? Eh? To akwai waɗanda su ai ba sa Kirsimeti. Za ka ga suna yaƙar masu wa? Masu Kirsimeti, saboda ita Kirsimetin ba ta a cikin Bible. Biɗa ce ko su ƙirƙirowa ne kawai akai, biki ne asali. Sai me? Wa qad qala alaihi salatu wassalam, Annabi tsira da aminci Allah sabata a gare shi hakika ya faɗa ya ce iyyakum, ka shedunku, wa muhdathatil umur, da fararrun al'amura. Annabi ce ka shedunku, ina ja muku kunne da abubuwan nan da za a yi ta farar da su ana kaga su a cikin addini. Annabi ce ku kiyaye. Faman hajjaka fi adami mashru'iyyatiha, mashru'iyyati al-ihtifali bi mauludin nabi. Faman hajjaka, wanda ya maka jayayya, ya kafa maka hujja, yayi ma jidali fi adami mashru'iyyati ihtifal, wajen rashin shar'anta wato ainihin taro bi mauludin nabi sallallahu alaihi wasallam, na haihuwar Annabi tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, fa hunaka as'ilatun zakaraha. To ga wasu tambayoyi da zaka mai. Mutumin da ya maka inkari yana ƙoƙarin ya gamsar da kai cewa wannan taron addini ne, to ga tambayoyi da zaka masa. Tuwajjahu ilaihi, ka fuskantar da wannan tambayoyi zuwa gare shi. Saufa yatawaqqafu wa yatahayyaru wa la yastati'u al-ijaba. Wani aiki sai malamai. Malai ce saufa, da sannu, yatawaqqafu, zai tsaya, wa yatahayyaru, zai kama tunani, wala yastati'u al-ijaba, ba zai iya amsa ba, amsawa ba kwata kwata. Eh, zai ta tsaya ita tunani, ita ka sa mai contemplating, an gane ko?
Yayi ta lissafi. To as-su'alul awwal, ga tambaya ta farko nan. Hal ihtifalu bi mauludin nabi sallallahu hal ihtifali bi mauludin nabi sallallahu alaihi wa sallam ta'atun am ma'siyatun? Shin taro na yin bikin haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shin da'a ne zuwa ga Allah da manzon Allah, am ma'asiyatun, ko kuma sabon Allah ne? Ka ji tambayar ko? Shin da'a ne ko sabo ne? Ba duk malam zai ba mu amsa a gaba da sai in ce sai mu zo mu kalli abin a zahiri yadda ake yi yau, sai ka gane abin da'a ne zuwa ga Allah ko kuma sabon Allah ne. Wani abin sai hankalinka ya tashi idan kana kallon waɗannan tarurrukan malam, sai hankalinka ya yi mugun tashi. Za a tarkato abubuwa masu tarin yawa duk da sunan Annabi. Wannan zagin Annabi ne. Sai ka ga wani group sai a ce maka 'yan matan Annabi, sai ka ga wani group a ce maka zawarawan Annabi. Wallahi tallahi duk ana wannan abin ba ƙarya ba ne. Sai ka ga wani group a ce maka 'yan daudin Annabi, 'yan ƙwallon Annabi. Kowace tsiya ba irin diresin da ba a yi wai don a burge. Rana ce da a haifi Annabi. To duka kau da waɗannan abubuwa. Asali mu a addinin mu jama'a, ko baka karatu, kiɗa da rawa addini ne? Kiɗa da rawa addini ne? Wallahi ko al'adar mu ta Hausawa, rawa ba al'ada ce ta ƙware ba. In kaga mutum na rawa sai ga kima shi ta ragu. Yanzu alaran ma nan da ya ba mu sallah, don Allah sai ga ya sa earpiece yana rawa akan hanya yana motsa kai, har don Allah zaka ƙara ganin girman shi? Wallahi ba lalle ka ƙara bin shi sallah ba. Shi yasa Allah ya mayar da martani a Qur'ani. Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra, Allah bai karantar da manzon Allah waƙa ba. Wa ma yanbaghi lahu, bai ma dace ba a jingina waƙa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai dace ba, bai dace ba. A musulunci ba addinin rawa da kiɗa ba ne, ba shi Annabi ya koyar ba. Shi yasa kam sahabbansa zaka samu ba wai shahara suka yi wajen waƙe-waƙe da raye-raye ba, tsayawa suka yi karatu. Idan ka ji sunan Abdullahi dan Mas'ud akan me ya kware, sai ka ji an ce maka akan Alƙur'ani da hadisi da tafsiri. Idan ka ji sunan wane, sai ka ji an ce ya kware wajen kaza, ya kware wajen kaza. Kaf ka gama yawon ka sabon Annabi, ba za ka ji wanda za ka ga an zo ana gaya maka kwarewar shi wajen kiɗa da rawa ba. Babu. Jama'a, mu sa hankali mu kula da kyau. Na'am? Asali mu waƙa addinin mu abin zargi ne. Abin zargi ne. Abin zargi ne. To sai ka kalli abin a yanzu sai ka gane wai da'a ne ko kuma sabon Allah ne. Wallahi ko hoton abin da ke faruwa yanzu sai ya nuna maka lalle wannan abin akwai matsala. To dama matsalar da ita bid'a kamar shuka ne, ƙara girma take tana toho. Da duk ba a waɗannan abubuwan. Da tsaftatacce ake mai kyau. Ina nufin mai kyau ta fuskar manufa. Za a ga an yi taro an karanta Alƙur'ani, an yi taro an wa Annabi salati, an yi taro an yi wato ainihin karanta tarihi. Ba haka ba ne? To amma yanzu fa akwai wanda na san an yi ko ba rawacin ko ba rawacin a nan garin. Wata sayyada ta zo, wani ɓangare ana kiɗa, ga malamai kuma nan suna jawo ayoyi da hadisi suna wa'azi. To sai ya zama waƙar sayyaduwa tana shigo inda ake wa'azi. Wata shekara ne ko? Masu wa'azi su ce a gaya wa sayyada a rage bolin, ana wa'azi, ƙala Allahu ake ƙala Rasulullahi. ‘Yan sayyada da kiɗa da rawa suka ce wallahi ba san wannan maganar ba. A ci gaba da cashewa. Gurin rabawa aka yi fa, ɓangaren malamai daban, ‘yan mutamore daban.
To da rigima ta kai shi ne aka samu wani ɗan turnuku ya je ya kashe janareton sayyada ya yi waye. To da malamai suka fara caccaka, wani malami da ran shi ya ɓaci da ya hau kan mimbari ce to ƙarya ne, ba wata sayyada. In kina tafiya ki aure, ki tafi ki aure. Ki ce ba wata sayyada, ki yi zaune ba aure, kina mutane ba ki ce miki aure. Sayyada kawai a gurin mijinta take sayyada, ya ce ba wata sayyada. Ah, to Allahu akbar, ga shaida can. Yace yana gurin aka yi. Kana nan ko? Ka ji ko? To kaga wakilan mutum masu leko mana wasu abubuwa. Allah na gaya maka. Yace duk ƙarya ce, ba wata sayyada. Ki zo ki tara ana wa'azi ana qala Allahu, kina mutane kiɗa da rawa. Ki zo wata sayyada kina ba da wata tabarriki da albarka. Ka gani? Fa'ida to ga amsar nan. Fa in ajaba, idan mutum ya amsa bi annahu ma'asiyatun, cewa saban Allah ne. Fa idan, to a daidai wani lokacin la yajuzul ihtifalu bihi wanta hal amru wan niza. To shikenan a lokacin bai halatta ba kenan ayi wannan taro. Wanta hal amru wan niza, kaga al'amari ya kare, jayayya ta kare, tunda me yi ya yarda saban Allah ne. Dama mahallin niza kenan. Matsalar inda muke da jayayya shine an tabbatar an ce abin da'a ne, kuma duk wanda baya yi sai a zarge shi da imani ko san shi da annabi. Kaji inda matsalar take. Amma da an bari morewa ce ake yi. Yanzu kun taba ji mun kafa nan mimbari sai in wa Ado Gwanja raddi, ina ruwana? Ko ba haka ba ne? Shi ma da yake ya san ba da'a yake ba, shi ma ya san saban Allah yake yi. Wannan kuma ya rage tsakanin shi da Allah, ran da ya je gurin Allah ya rage yadda za su yi. To yana da bambanci da mai yin sabo ya amsa sabon yake yi, da wanda ke jayayyar shi bai yarda sabon Allah yake ba. Wai kun lura kuwa? Wa amma in huwa ajaba bi annahu ta'atun, amma idan mutum ya amsa cewa wannan taro yin da'a ne zuwa ga Allah, mala ce salhu, ka tambaye shi. Na'am, ana ku ko ana wasalhu duk ɗaya ne. Tambaye shi sai ka ce as-su'alu sani, hal alaihin hal alima an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam hadhihi ta'a? Shin manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya san wannan da'ar, am jahilaha, ko annabi ya jahilce ta? Malam sanda mutuwa. Am jahilaha, ko annabi ya jahilce ta? Shin annabi ya san wannan abun ko bai sani ba? Fa in ajaba bi ijabati anna nabi sallallahu alaihi wasallam jahilaha, idan mutum ya ba da amsa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai santa ba, bai san wannan taron ba, bai yi bayanin shi ba, fa qul lahu, ka ce da shi ittihamun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil jahali. To mutum yanzu kana tuhumar annabi kenan da jahilci, akwai wani abu da annabi bai sani ba. Wanda ya tuhumi annabi da jahilci kuma kufurun, arne ne. Ko mu gane ba? Duk wanda ya ce ga wani abu annabi bai san shi ba, ya kafurta. Wallahi ba abin da annabi bai sani ba na addini wanda bai mutane bayanin shi ba, babu shi. Annabi ya san komai mai kyau da mara kyau, kuma yawa mutane bayani. Duk wani alkhairi annabi ya ce sai da ne muku ishara zuwa gare shi. Duk wani sharri annabi sai da ne muku umarni da ku nisance shi. Amma in ajaba bil qawl, amma idan mutum ya amsa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, inna ko anna, inna ne ko inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, alima hadhihi ta'a, ya san wannan da'ar, ya santa, yana da ilimin ta, salhu ko is'alhu dai anaku salhu, to ka tambaye shi. Idan mutum ya ce annabi ya san wannan abun, to ga tambaya ta gaba, a su'alu salis kenan. Sai ka ce hal ballaga nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hadhihi ta'a, shin wannan aikin na da'a ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana ya riski manzon Allah, annabi ya yi shi? Sati biyu ko ai muka yi magana akan azumin Tasu'a da Ashura, ba haka ba ne? Kun ga azumin tun kafin zuwan annabi ana yi, da annabi ya zo ya tarar ana yi, ya ce a ci gaba. Ko ba gaskiya ba ne? Kaga ya sa wa abun wa stamp.
To shi ma wannan taron Annabi ya sami ana yi kuma ya tabbatar da shi. An yi a rayuwarsa, da rayuwarsa an yi masa. Fa in ajaba bi ijabati anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ballagaha, idan mutum ya baka amsar eh tabbas wannan ibadar ta samu Annabi, fa qul lahu, ka ce da shi hati bid dalil, ka zo mana da dalili. Eh, hati bid dalil, zo da dalili min alkitabi, dalilin nan kuma ga sharadi, ya zo daga Alqur'ani ɗaya, wa sunna, ya zo daga tatacciyar sunna tawa ta Annabi Muhammad. In kunta min sadiqina, in ka kasance daga cikin masu gaskiya cewa tabbas wannan abin na taro na tunawa da ran da haifi Annabi, Annabi ya tabbatar ana yi tun zamanin shi ya bari, to zo mana da dalili. Wannan kun ga maganar tuntuni fa ita ake yi, tuntuni ita ake yi har yanzu, dalilin ne dai babu. Shi yasa a wannan gabar ku ba da yawan ku wasu ba sa bibiyar social media, mu 'yan media ne sosai. Wasu za su ga rigingimu daga suna ana ta yi a media a shafin Sarki Zaki. Tsakani da Allah ba ma ba da shawarar a daina magana da ta shafi, a daina amfani da shafin, a yana da kyau. Amma ni duk malamin da zai fito yi maganganu da suka shafi muƙabala ko kaza a wannan shafi ko kuma a sauran shafuka, ni na fi sha'awar kowa ya zo ya karantar da aƙidar shi. Malam bai fi ba, kowa ya zo ya karantar. Asali nan don mun samu wannan fahimtar ta sunna ne dalilin karantarwa, ba dalilin wannan muƙabaloli ba wallahi. Saboda da yawa muƙabala takan taso wani bala'i wanda da can mai saurare bai san shi ba. A zo a yi ta jayayya, a samu saɓani tsakanin juna. Amma awa 2 da 3 da zan zo in yi muna muƙabala a ƙare, ni baka fahimce ni ba, kai ba ni ban fahimce ka ba, kai baka fahimce ni ba, in sa littafi in karantar da al'ummata. Wata ran za a samu wanda ba nawa ba ne sai ya zo ya dan makale ya saurara, sai kuma ya ji gaskiya ne fa abin da nake faɗa, sai ya isa ya bi. Kai ma wata ran sai a samu wanda kila baya tare da kai amma sai ya zo ya saurare ka, sai kuma ya ji abin nan da kake faɗa haka yake fa, sai ya bi ka. Na ƙara jama'a, ka ƙara jama'a, ya fi wannan rigimar da za mu zo mu ta yi, ya fi. Amma in sa darasi, in sa littafi, in karanta da tawa aƙidar, inda na ga kuskurenta in ce wannan kuskure ne, inda yake daidai in bayyanarwa da al'ummata, kuma in yi da ikhlasi tsakanina da Allah, wallahi ya fi wannan jayayyar da musu. Na? An bayyana wa ya haya man hayya, an bayyana. In ka yi karatu, wanda zai halaka zai halaka akan hujja, wanda zai shiryu zai shiryu akan me? Akan dalili. Amma a zo a yi ta rigima, a yi ta taso da matsaloli, kai ka ɗauko wannan ya zo ya zagi Ibn Taimiyya, wannan ya ɗauko Ahmad Tijjani ya zaga, wannan ya zo ya zagi wannan, ba daɗi. Duk sun yi abin da suka yi sun wuce. Ni na yadda da wane, in zo in karanta littafan shi, in karanta aƙidar shi, wanda suka yadda suke fahimta ta su bi ni. Kai ma ka je ka karanta, ka yi karantar da al'ummarka, wanda suka fahimta suka bi su bi ka, yafi. Akwai abubuwa da mabiyana suke da buƙatar shi, kai ma akwai abubuwan da mabiyanka suke da buƙatar shi, in karantar da su, kai ma ka karantar da su. Duk mun bari mun zo muna ta jidali. Cikin al'ummar ka wani na nan ko tsarki bai iya ba, yana buƙatar ka karantar da shi tsarki. Wani na nan ko kalmar shahada tashi ma bata gama zaunawa ba, yana buƙatar ka karantar da shi musuluncin da kyau. Duk an bari an zo an koma wani gefe daban. Tsakani da Allah, kuma da yawa 'yan kaɗan ne daga cikinsu waɗanda idan ka cire irin su Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda wannan ɗin bai hana su karantar wasu da darussansu, amma 'yan kaɗan ne wanda za ka ga wannan bai shagaltar da mutum ya ma ban karantar da al'umma ba. Ka koma kullum cikin wannan rigima. Amma da yawan za ka samu wannan rikicin gaba ɗaya hana mutum ya karantar da mutane a tattacciyar aƙida ko sallah ko azumi, wani abu da al'umma za su amfana, ka koma rigima. Ko ba gaskiya ba ne? Ya fi.
Hujjar nan kullum ita ce muke tambaya akai. A bada dalili min alkitabi, daga Alqur'ani, wa sunna, ko kuma tatacciyar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kunta min sadiqina, idan ka kasance daga cikin minar sadiqina. Na agura akwai alif da lam, akwai ma'arifa, ina jin kuskure ne na bugu gaskiya. In kunta minas sadiqina, in ka kasance daga cikin masu gaskiya. Fa in ajaba bi ijabatin, idan ya amsa maka da amsa cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yuballigh hadhihi ta'a, wannan aikin na da'a bai iso masa ba, bai zo mai ba. Qullahu, kace da shi, eh haka ne kuwa? Qullahu, kaga idan can gurin idan ya baka hujja a Qur'ani suna ai magana ta kare, kaga jayya ta kare. Wanda kuma wannan hujjar Qur'ani suna ba ta, har a gama saukar da Alqur'ani ba ta, ba a yi sura sukutum da guda ba da take magana akan bikin haihuwa na Annabi. Annabi har ya mutu bai yi ba. Muna da Bukhari, littafin hadisi ne, babu a ciki. Muna da Muslim, babu a ciki. Muna da Sunan Tirmizi, babu a ciki. Muna da Ibn Majah, babu a ciki. Muna da wane ne, duka babu, dukkan su babu maganar, babu kwata-kwata. Allah ya ji kan Malam Jafar Mahmud Adam. Malam Jafar ya ce to ba wai maganar manyan littafai ba, ka ɗauko ƙawa'idi, babu babin taron maulidi. Ka ɗauko Ahalari, shine na biyu, ice babu babu. Ka ɗauko nawa, Ishimawi, babu. Risala, babu. Izziya, babu, babu, babu. Haka za ka yi ta babu har sai ka kai ga Mudawwana, wallahi har Muwatta ta Imam Maliku. Kaga duk bala'in mutum baka saka ce Imam Maliku da ya Muwatta izuba hadisan Annabi a ciki ba, baka saka ce bai su ƙaunar Annabi ba. To amma babu a Muwatta ta Imam Maliku. To yanzu duk waɗannan taron malaman don Allah akan bata suke? Kuskure suka fahimta? Ko abun ba addini bane yasa ba su kawo ba? Shikenan. Kaga ai magana ta kare. Kokon ina zuwa kai ku. Abin da ya shafi aya arkar mukallahu, ai matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaman shi mafi alkhairin annabawa baki ɗaya, mafi alkhairin halittun Allah baki ɗaya. Idan wannan taron na murna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam addini ne, kamata yi Allah maɗaukakin sarki mai sura su kutum da guda a cikin Alƙur'ani. Ya fi ƙarfin aya. In ba a samu surar ba, a samu ayar, ba laifi. Amma babu surar malam, suratu mauludin nabiyyi ba ta a Ƙur'ani, sai da Allah ya yi sura ɗai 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 ɗai, sura 114. A cikin surorin akwai suratu Muhammad. Surar tashi ce, Allah ya ce suratu Muhammad, saboda Allah ya ambace shi a cikin surar, amma bai kawo maganar ba. Idan ka ɗauko wata aya sai ka ce ma'anarta yana komawa zuwa ga taro ne na maulidi. To yanzu tunda da ni da muke rayuwa yanzu, da kai da kaban wannan ayar, da ni da kai da malamina da malaminka, duka ba ma na asokar da ayar. Ya za a yi magana ma'anar ayar kenan? Sai mu koma fassarar da magabatanmu ni da kai suka yi wa ayar. Ai kaga jayayya ta ƙare. Da ni da kai da malamina da malaminka da malamanmu da duka yanzu ba ma nan Allah ya saukar da ayar, ba ma nan Annabi ya karanta wa sahabbai, ba ma nan sahabbai su karantar. To yanzu me ya kamata? Sai mu ɗauke fassarar mu a ta yau, ni da kai, sai mu ɗauko littafin tafsiri, sai mu ga yaya magabata na wannan al'ummar suka fassara wannan ayar. Idan mu samu cikin magabata sun musu fassarar da kai kai mata, to shikenan addini ne. Idan mu samu a'a, fassarar da su yi mata ba ta da alaka da abin da ka faɗa, ya nuna kawai kai ka faɗa ne bisa son ranka. Kai kuma yau tunda ba Abdullahi dan Mas'ud bane kai, baka kai saka fassara aya da son zuciyarka ba, ko da son ranka, ko abin da ka fahimta. Dole sai abin da magabata na kware suka fahimta. Shikenan fa jayayyar.
Dan fahimtar ka daban, tasu daban, kuma fahimtar su za mu ɗauka mu bar taka. Ai matsalar da 'yan ƙalaƙato suka samu kenan malam. Ya yadda malamin da ya koyi Qur'ani a gurin shi, ya yadda ya fassara mai, ya yadda da fassarar shi. Amma a ce maka ga fassarar da sahabban Annabi suka yi, suka ji daga annabin, ka ce wai wannan ƙalaƙato ne. Kaga wannan ai daƙiƙanci ne. Shi malamin ka ba ƙaton banza ba ne? Kuma kai yadda da fassarar shi, kai yadda fassara ima ta ƙwarai. To shi gawa ya koya? Ga malaminsa. Malaminsa gawa? Ga malaminsa. Malaminsa gawa? Ga malaminsa, har zuwa gawa. Ah, to wannan koyan da malamin ka yi zuwa ga wane, wane zuwa ga wane, ba shi ba ne hadisin? A ce wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, har zuwa ga sahabi wane, har zuwa ga Annabi Muhammad. To sai ai maganar hadisi ka ce wai Kala Kato. To fassarar da shi malamin ka yi wa shi ba ƙato ba ne? Shi malamin ka ba ƙaton banza ne. Wannan ƙalar da a ce maka ƙala ce ta almajirin Annabi. Ya aka yi ta kawo har yau? Ka ce hadisi ya kawo har yau. Yadda Allah ya ɗau alƙawarin kare Alƙur'ani, ya ce inna nahnu nazzalna zikira, shi yasa ya ce azzikira, bai ce Alƙur'ani ba, dan kar ka fahimci Ƙur'ani ne kawai azzikir. Ai hadisan Annabi ma azzikir ne. Shi yasa ya zo da kalmar azzikir, dan kar ka ce kawai Ƙur'anin kadai. In ma Ƙur'anin kadai ya ce, Allah ne ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To Allah ne ya tsare su, ya kiyaye su. Shi yasa har a yau yadda kaga idan mutum ya taba Qur'ani sai ya samu wanda za su ba Qur'anin kariya. Yanzu da ka canza fata, wani sai ya ce maka nan gurin akramaka Allahu kisra ne. Da ka sa dumma a gurin kisra, sai wani arama ya ce maka nan gurin dumma ne ba kisra ba. Me yasa? Saboda Allah ya ɗau alƙawarin kare shi. To haka waɗannan littafan na hadisi da ka gansu, tun da aka yi su har zuwa yau, haka Allah ya ɗau ya kare su, haka Allah ya tsare, saboda maganganun Annabi ne. Idan ka fito yau ka ce wallahi yaƙi za ka yi da Bukhari, wallahi ba za ka kai labari ba, saboda tabbas maganganun Annabi ne. Saboda Annabi ba mutum ba ne kamar ka, shi yasa aka kiyaye maganganunsa, aka tsare su, ya samu ƙwararrun sahabbai mahaddata masu ƙwaƙwalwa. Kai yau kawai a banza in magana ta maka kake haddace ta, kake iya maimaita ta, balanta ne magana Annabi su kasa haddacewa. Sakare mara fahimta. In magana ta burge kai yau kakan rubuta ka ijiye, to su sai su kasa rubuta, su ki rubuta magana Annabi. Annabi irin malamin ka ne. Babanka in yi maka wasiya mai kyau, wani yakan rubuta kullum ya riƙa tunawa, wani yakan rekodin kullum ya riƙe. To babanka ya kai Annabi ne? To su sai Annabi ya magana su kasa kiyaye ta su rubuta don ta amfani na baya. Duk wata aƙida malam, in aka ce ta sauka shaldar Qur'ani da Sunna, sai kaga bata ce, sai kaga bata ce. Ko bai da mai ne?
Mai ne ya ce yana shan gaskiya.
Okay. Yana shan to sai an rage shi kenan.
Na rage zai
Allah madaukakin sarki ya samu dace. To karatu zai tsaya dole kenan. Ina ne gabar?
Ai an zo gaba. Ko? Aya. Ba kawo kan aya ba. To a zo gaba kan ayan nan malam, sai a tashi kan aya.
Ina gurin yake?
Sai a fara ya
Fa in ajaba bi ijabati anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yuballigh hadhihi ta'a, qul lahu ittihamun nabi sallallahu alaihi wasallam bi adami tabligir risala. To karatun nan ba zai yi wa karasa shi ba, sai dai a kwana a nan jama'a. Ba yadda za a iya bayanin na a minti 2 ko 3.
Lokaci ya ƙare.
Kawai dai an kwana akan hanya. Eh, ba a samu bus stop ba, tun da inji ya mana tsiya, mun kwana akan hanya. Wata ran mun dawo Zamfara, wai mun yi gudun barayi. Malam, muka fito muka yi fitar yamma, mu dai kan ba za mu kwana Zamfara ba saboda matsala. Sai da mu zo nan dajin ina ne, dakta?
Dajin nan kafin ka kawo sai da mu zo ka tari ƙarfe 1 na dare sai taya ta fashi. Mun ƙi mu kwana hannun Turji, mun zo mun kwana hannun Dogo Gide. Allah ya kiyaye. Ya zal qadri kifaya. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.